Ganima liman shaidar waqa tana ga waɗanda suka halarci yaƙi ne. Alwaqa shine bugawa, bugawa da abokan gaba. To idan an samu ganima, su ne za a rabawa wannan ganima ɗin gaba ɗaya, ko da nawa ce. Kamar da muka cewa dama akwai humusi da za a fitar, za a raba biyar, a cire kashi ɗaya a bar shi a matsayin humusi, sauran kashi hudun kuma a rabawa sauran sojoji kenan da suka halarci yaƙin abin nan ɗin. Wannan kamar a zahiri kowa zai iya fahimta wannan abin. To amma abin da ya faru shine akwai waɗansu yanayi da aka samu wasu ba su halarci yaƙi ba, kuma annabi ya raba ganima da su, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shine misali Abu Musa al-Ash'ari da Jafar ibn Abi Talib. Idan mun lura cewa lokacin da suka dawo daga Habasha, sun zo sun tadda mene? An gama yaƙin Khaibara, amma da aka tashi rabon ganima manzon Allah ya raba da su. Kun banci abin? To gashi kuma lam yashhadu madha alwaqa, amma an raba da su. Haka nan Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu bai halarci yaƙin Badar ba, amma annabi ya raba ganima da shi. Jama'an fahimci wani abun ko? Don haka sai aka ce to ya za a yi da wannan abubuwan cewa ganima sai waɗanda suka halarci yaƙi? Ina fatan fahimta. Sai aka ce yadda za abin da yake nan shine shi dai khalifa na musulmi yana da wani ɗan dama da yake da ita na cewa yanzu idan aka zo aka samu wannan ganima ɗin, sai fahimci a cikin mutane ga wannan da wani tsananin buƙata, to yana da alfarmai mene ya sharakan tashi a cikin wannan ganima ɗin da aka samu ta addinin musulunci, kamar da ya musharaka da Jafar da Abu Musa da tawagarsa ba su yaƙi ba, amma sun zo sun tadda garin Madina, wato sun zo sun taho da wata buƙata haja tare da su. An fahimta ko? Lokacin ku garin Madina dama muhajirai da Ansarawa sun riga sun cike wajen. Ansarawa sun raba dukiyarsu sun ba muhajirai, duk da sun takura amma sun haƙura. Da haka sai ya zama annabi ya haɗa da su. Usman kuma malamai sun ta kawo uzurori daban. Da Allah malamai sun ce babban uzurin shine annabi ya faɗa shine cewa annabi Usman yana jinya a gidan manzon Allah ne sa bai samu abin nan ba. Don haka shahidul waqi'ata bi niyyatihi, da niyyarsa ya halarci wannan yaƙi din. Jama'an fahimci wani abun ko?